Muna godiya ga Allah, ko muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarinsa daga dukkanin miyagun ayyukanmu da sharrukan kawukanmu. Wanda Allah ya shirye shi shine shiryayye, wanda Allah ya ɓatar babu wanda zai iya shiryar da shi. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Bayan haka, al'ummar musulmi, kowa daga cikinmu yana neman kwanciyar hankali, yana neman samun hutu da jin daɗi. Kuma duk dabarar da mutum zai yi da wayan da zai yi amfani da shi wajen ya samu hutu ko ya samu jin daɗi, kullum faman da muke yi kenan. Sai dai mutane suna fahimtar jin daɗi da samun hutu da samun kwanciyar hankali idan ka samu kuɗi shikenan ka gama. Wasu kuma suna ganin in ka zama mai mulki ko ka samu wata kujera wacce ake samun abubuwa na duniya sakamakon samun wannan kujerar, suna ganin ka gama morewa. Wani kuma yana ganin idan ya samu cikakkiyar lafiyar da baya rashin lafiya, zai samu abinci, zai samu sutura, zai samu matsuguni, shikenan shi yana ganin ya gama samun kwanciyar hankali. Akwai wanda yake ganin idan mutane suka biyo shi, su ne masa hidima, suna girmama shi, suna kwarzanta shi, shi a gurinsa ya gama samun jin daɗi. Akwai wanda yake ganin baka cuta ba, ba a cuce ka ba, ba wanda ya dame ka, baka damu kowa ba, in ka samu wannan suna ganin ka gama samun komai a duniya. Sai dai mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda yake neman hutu, yake neman jin daɗi da kwanciyar hankali ta hanyar da ta dace. Akwai kuma wanda yake neman hutu da jin daɗi ta hanyar da bata dace ba. Da yawa daga cikin mutane sun nemi sa'ada, wanda shine hutu da kwanciyar hankali da jin daɗi a wannan duniyar, kuma suna jin sun samu sa'adar, amma ta zamanto sanadiyar hallakarsu, ta zamanto sanadin tsinuwar Ubangiji a kansu, irin abin da ya faru da Fir'aun, wanda ya nemi jin daɗi, ya nemi walwala da hutu ta hanyar samun mulki da mallake kowa da mamaye ƙasashe da shimfiɗa mulki irin na mallaka, mulkin danniya da murɗiya. Wannan mulkin nasa, tunda babu imani, babu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai zan masa masifa, zan masa tashin hankali. Kuma haka abin yake a kowane lokaci. Duk wanda ya nemi mulki ko bai yi amfani da mulkin ta hanyar da ta dace ba, mulkin zai zama masa masifa, zai zama masa bala'i. Ku duba Fir'aun, wanda har cewa i ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Yana ganin mulkinsa ya kai hatta daidai da ƙoramu shi ne yake gudanar da su, in bai so ba ƙorama ba za ta gudana ba. Ya manta cewar wanda ya bashi wannan damar, ya bashi wannan ƙarfin shine Allah. Ya manta wanda ya bashi wannan ƙasa mai faɗi shine Allah. Ya manta wanda ya tara masa wannan jama'ar Allah ne. Wanda ya bashi abin da zai ci, abin da zai sha Allah ne. Amma duk da haka sai yi inkarin wannan kyauta da wannan baiwa ta Allah Maɗaukakin sarki, ya yi da'awar allantaka. Ice ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yace yanzu ya zama Allah, bai ma san wani Allah ba in ba shi ba. Sai Allah ya saukan masa da sakamako na wannan takabburanci da wannan tawaye da wannan kangara, aka haramta masa jin daɗin. Ya zamanto abin da ya gamu da shi a wannan duniya ita ce tsiya, tashin hankali, tsinuwa, nutsewa a cikin teku, wanda har Allah maɗaukin sarki ya ce fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal ula. Allah maɗaukin sarki bai ƙyale shi ba, sai da ya hallaka shi da shi da jama'arsa. Ku duba mu ga Qarun, wanda Allah ya bashi kuɗi, wanda babu wani mutum a irin wancan lokacin wanda aka taɓa ba irin wannan kuɗin, wanda ko kuɗin bai same shi ta hanyar wayo ba, ta hanyar dabara, ƙwarewa, ko ta hanyar watan wani abu wanda isaka ya iya. Allah maɗaukin sarki ya ga dama ne ya tara masa wannan kuɗin, sai yake tsammanin jin daɗi na duniya da lahira ina tattara a cikin wannan kuɗin.
Har ma iwa Allah butulci ya kafirce wannan ni'imar da Allah ya yi masa. Yake ganin Allah ya bashi ba sai ya gote ba, Allah ya bashi ba sai ya ba Allah ba. Ina ganin duk abin da ya samu ya same shi ne ta hanyar wayansa da dabararsa. Sai Allah ya saukan masa da sakamako mai ɗaci. Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Aka sa ƙasa ta ɓare da shi da dukiyar tasa duk suka rubta sannan ta haɗe. Kuma haka Allah zai yi wa kowa wanda ya zamanto ya samu dukiya ya yi ɗagawa a cikin dukiyar, ko da ba sa ƙasa ta ɓare ba ta rubta, Allah zai zare maka albarkacin dukiya, zai zare maka albarka cikin wannan dukiyar, kuma zai zare maka kwanciyar hankali da walwala. Ko ba za ka samu wanda zai taimake ka ba idan ba ka koma ga Allah ba. Akwai wanda suke tsammanin in suka samu shuhura aka san su a ko'ina, kuma wannan shuhurar suna neman ta ne ta kowace hanya, suna ganin sun gama samun komai. Kamar yanzu abin da yake faruwa a kafafen sadarwa na zamani, mutum zai dinga yin abin da kare ba zai ci ba saboda kawai mutane su san shi, saboda ya samu mabiya, ya samu waɗanda za su dinga bibiyan shafinsa. Yana buga ƙirji yana cewa yanzu mutanen da suke shafi na sun kai mutum miliyan 1, sun kai mutum dubu kaza. Zai yi abin da shi ya san saɓo ne, ya san ba daidai ba ne, ya san ina jawo fushin Ubangiji, amma tunda zai samu tarin mabiya to shi kenan babu komai shi a gurinsa. Kuma har alfahari mutum yake yi, inda za ka yi masa nasiha in ka san shi zai ce ka ƙyale shi ya ci duniyarsa da tsinke, lokacinsa ne, ko babu yadda za ka yi da shi. To akwai wanda suke ganin ire-iren waɗannan hanyoyin su ne hanyoyin da in suka sami ɗaukaka ta wannan hanyar sun gama samun komai a duniya. Akwai wanda yake tsammanin idan ya buɗe gurare ko na shaƙatawa, na holewa, guraren da za a saba wa Allah, in dai za a samu kuɗi za a samu biyan buƙata, to shi babu komai, bukatarsa ta biya, kuma ina ganin ya samu sa'ada ya kuma samu kwanciyar hankali. To wanda ya siffanci da wannan siffar, Allah zai iya sanya shamaki tsakanin shi da hutu a wannan duniyar, sannan ko ba zai samu hutu a lahira ba. Shi sa ake cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda duk ya bijirewa ambaton Ubangiji, ba ruwansa da Alqur'ani, ba ruwansa da sunnar Manzon Allah, baya zuwa gurin wa'azi, baya zuwa gurin faɗakarwa, baya halartar sallah a jam'i, to Allah zai sanya masa rayuwa mai kunci. Sannan alkiyama ta tashi, za a tashe shi yana makaho, bayan a wannan duniyar da ina da idansa. Don haka jin daɗi a duniya, jin daɗi a lahira, ana samun sa ne ta hanyoyi kamar haka. Mutum ya zamanto ina da imani cikakke, sannan kuma ina aiki da abin da Allah ya sanar da shi, yana karanta Alƙur'ani domin ibada, ina karanta Alƙur'ani domin ya fahimci umarnin Allah a cikinsa, yana kuma karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ƙoƙarin koyi da abin da ya zo a cikin sunnar Manzon Allah. Sannan ina da yaƙini da Allah, yana da thiƙa da Allah, yana da tawakkali ga Allah, sannan kuma ya daidaita ya tsaya akan tafarkin Allah. To wannan mutumin shine wanda ya samu sa'ada, irin sa'adar da Annabi Yunus ya samu, alhali yana cikin duhu uku. Duhun farko, duhun cikin kifi, duhun teku, duhun dare lokacin da kifi ya haɗiye shi. Amma duk da haka ina jin sa matsayin bawan Allah, kuma ina jin akwai sa'ada a tattare da shi. Yayi kuma kira yana cikin cikin kifi, yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Allah ya jiyo kiransa, sannan kuma ya tseratar da shi daga cikin wannan masifar da ya samu kansa a ciki. Haka na Annabi Musa alaihi salam, ku duba rundunar da ta biyo shi, da shi da waɗanda suka yi imani da shi, sai da ikai gurin da gaba kura baya su yaƙi. Idan da zai dawo, Fir'auna ne da mutanensa suna son su kashe shi, kuma in ya je gabansa kogi ne. Amma duk da haka ina jin yana tare da Allah, kuma Allah ba zai bar shi haka ba. Mutanensa sun tsorata, ice kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, ni ina tare da Ubangiji na, zai taimake ni kuma zai nuna min hanyar da zan bi. Allah maɗaukin sarki ya ce ci gaba da zuwa haka je bakin teku. Da ije bakin teku aka ce ɗauki sandarka ka daki ruwan, zai buɗe sai ku shiga.
Aka tsayar da ruwa, wannan ɓarin ya buɗe, wannan ɓarin ya buɗe, aka buɗa musu hanya, aka tsaye da ruwan ba zai haɗu ba, sai da suka haye ga baki ɗaya. Fir'auna shi da mutanensa sun zo tsakiya, sannan Allah ya dilmiyar da su. Waɗannan bayin Allah wanda suka sami yaƙini da Allah kuma suke jin samun jin daɗi da walwala ina cikin bin Allah, su ne suka samu hutu a wannan duniyar kuma suka samu hutu a lahira. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da i hijira, sai da i fita a lokacin da ba a san zai fita ba, da shi da Sayyidina Abubakar suka ɓadda sawu, suka yi ta canja hanya har suka tafi kogon da suka je suka ɓuya, wanda ake cewa da shi Garu Hira. Kwanan su 3 sai an saci hanya an zo an kawo musu ɗan abin da za su ci. Kuma kafirai suka zo neman su, sai da suka zo daidai bakin ƙofar ramin ko kuma kogon da Annabi da Abubakar suke ciki. Abubakar ina kallon kafafuwansu suna zazzaga kamar za su leƙa. Hankalin Abubakar itashi. Annabi ya ce da shi, ma baluka bisnaini Allahu salisuhuma, me kake tsammani da mutum biyu wanda Allah shine na ukunsu? Babu abin da zai faru da mu. Ga mutuwa kowa ya ganta kuru-kuru, amma Annabi yana tare da yaƙininsa, yana jin cewa lalle Allah yana tare da su. Ya ce sai na Abubakar, la tahzan inna Allah ma'ana, kakkai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Irin wannan sa'adar da irin wannan yaƙinin Annabi Yusuf ya samu lokacin da aka yanke masa hukunci ba bisa ya yi laifi ba, aka ce ya je ya zauna a kurkuku. Sai da ya zauna kusan shekara 10 a kurkuku, amma wannan bata sa ya yi rauni ba, bata sa ya rabu da Ubangiji ba. Yana cikin kurkuku yana ci gaba da wa'azi, yana bin Allah, ina sa mutane su ba Allah. Irin wannan samun nutsuwar da yaƙini a duk halin da ka samu kanka a ciki, irinta ne Imam Ahmad dan Hambali ya samu kansa a ciki lokacin da aka jarrabi musulmi da wata aƙida da cewa Alƙur'ani halitta ne, ba zancen Allah ba ne. Ko da dai zancen Allah ne, halittarsa ne. In kuma ka yadda da wannan, kamar ka yadda Allah shi ma an halicce shi ne. In kuma ka yadda an halicci Allah, ka kafirta. Aka jarrabi mutane, aka dinga kashe mutane akan wannan aƙidar. Lokacin wani sarki da ake cewa da shi Abdullahi Al-Ma'mun, ɗa ne ga Harunar Rashid. Imam Ahmad dan Hambali babu abin da ba a yi masa ba. An ce an masa bulalar da da za a tsaye da raƙumi a yi masa irin wannan bulalar sai ya mutu. Amma saboda ƙarfin yaƙininsa da ƙarfin imaninsa, Allah Maɗaukakin sarki bai bari ya mutu ba. Ko bayan an game masa wannan bulalar ya suma, ya farka, ya buɗe idansa, ya gan shi a cikin kurkuku. Farkon abin da ya fara cewa, a kawo min ruwa in alwala. Kuma ina cikin kurkuku ɗin nan, ina daga cikin mutanen da aka ce a halin kurkuku an masa wannan bulalar, amma ikan iya yin nafila raka 150 daga zaune, ya tsaya tsayuwar daka har sai da Allah ya fitar da shi daga cikin wannan musibar da yake ciki. Sarkin da yasa aka yi masa wannan azabar, wanda ake cewa da shi Ma'amun, ya zama sarkin musulmi na duk duniya ina ɗan shekara 28, sannan kuma ya shimfiɗa mulki na tsawon shekara 20. Kun ga ya mutu yana shekara 48. Lokacin da ya zo mutuwa sai da ya tuna abin da yi. Kuma lokacin ma da ya mutu, Imam Ahmad dan Hanbali yana cikin kurkuku, bai sa an fito da shi ba. Da ya zo mutuwa ya ɗaga hannunsa sama yake cewa, ya Allah wanda mulkinsa baya karewa, kai rahama kai gafara ga wanda mulkinsa ya kare. Kuma ike cewa, wallahi da na san zan mutu a wannan shekarun na ƙuruciya, da ban yi wa Allah abin da ne masa ba, da ban saba wa Allah ba. Saboda haka duk wanda ya dogara ga Allah, to ko mai ma aka yi masa a ƙarshe, wanda suka yi masa wannan abin, ko su nadama a wannan duniya ko su nadama a lahira. Ku duba abin da aka yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, aka sanya shi a cikin mari, aka sanya shi a cikin kukumi, aka saka shi a cikin ɗaki, ƙuntataccen ɗaki wanda ba zai iya kwanciya ba, sai dai i zauna a zaune. Ga duhu, ana son ya yi wani abu wanda yake sabo ne ga Allah Maɗaukakin sarki, ko yadda da wasu tunanuka, ko yadda da wasu aƙidu, ya ce bai yadda ba. Kuma wannan abin da aka yi masa bai sa ya karaya ba. Har daga cikin maganganun da aka ruwaito ina faɗa, ina cewa waɗannan abokan gaban nawa me suke nufi da ni ne? Ni gonata da aljannata tana cikin ƙirjina, duk inda nake ina tare da ita. In an kashe ni na yi shahada, In an kore ni daga garinmu, na tafi yawon buɗe ido. In an kulle ni a kurkuku ban fito ba, na shiga halwa. Watan babu asara kenan. Ibrahim ibn Adham yana daga cikin manya-manyan malamai wanda suka shahara da ibada. Ba shi da gida, ko shago ba shi da shi, wani lokacin a bakin titi yake kwana. Amma a wannan lokacin zai kwana iwuni bai samu gutsurin gurasa ba, amma zai dinga cewa na rantse da ubangijin da babu wani ubangiji in ba shi ba, mu muna cikin ni'ima, muna cikin kwanciyar hankalin da masu mulki sun san halin da muke ciki, da sai sun yi rigima da mu don su ƙwace mana wannan jin daɗin. Aka ce wannan ita ce sa'ada, kuma wannan shine yanayi da hali na mutanen da suke cikin sa'ada. Sun cika da imani, kuma rayuwarsu cike take da aiki da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk irin gidan da ka gina da duk irin abin da ka tara, idan babu imani to Allah zai rubuta maka fa inna lahu ma'ishatan dankan. Ga katon gida, ga yawan kuɗi, ga mulki, amma ko babu hutu a cikin zuciya. Duk mutumin da ya tara duniya, ya tara abin da ke cikin duniya, ya samu kowane irin mukami, in babu imani babu aiki, shi ma yana cikin rayuwa wacce take mai kunci. Don haka ana samun jin daɗin rayuwa ne da kwanciyar hankali a cikin abubuwa kamar haka. Na farko, imani da Allah da aiki na kirki, littafin Allah da sunnar manzon Allah, yawan ambatan Allah, yawaita karatun Alkur'ani, kankame shiriya da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dogaro ga Allah, samun yaƙini, sannan kuma da samun aminci shine athiqatu billah. Ka dinga jin cewar dukkanin halin da kake ciki ko yanayin da kake ciki, in dai Allah ya baka da imanin ka, ka gode wa Allah. Saboda haka daga cikin abin da zamu yi guziri a wannan zamanin, a irin wannan yanayin da muke ciki na kuncin rayuwa, na takura, kan mu mance da Allah. In kuma muka yadda muka bar Allah, muka bar addinin mu, za mu yi asara biyu: mun rasa duniya ko mun rasa lahira. To gwanda ma ka rasa duniyar, in ka je lahira ka huta. Ina amfanin duniyar da ka same ta kuma in ka je lahira ka shiga cikin masifa? Saboda haka in mun samu yaƙini, mun samu thiƙa, mun samu tawakkali, mun samu hidaya, riko da Qur'ani, riko da hadisi, riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan halin da muke ciki duk zai zama tarihi. Za mu mance. Idan muka yi addu'a kuma sai Allah ya karɓa. Idan ya zama to ba zama nagari ba, sai mu ta addu'a, addu'ar tana tafiya bata je ko ina ba, tana dawowa kanmu. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, wannan yanayi da muke ciki da damuwa da muke ciki, Allah ka yaye mana ita. Allah kawo mana taimakonka, Allah kawo mana sassauci. Allah, kaya da suka yi tsada, Allah ka sassauto da su. Allah kuma ka hore mana abin da za mu yi mu'amala ko kuma za mu yi amfani da shi a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Allah ka shirye mu, ka tabbatar da mu akan shirya. Shirya mana 'ya'yanmu da matanmu da 'yan uwanmu da masoyanmu wanda suka gabata daga cikin magabatanmu, Allah ka yi rahama gare su. Mu kuma Allah ka sa mu yi jinkiri mai amfani. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka raba mu daga kunyar duniya da azabar lahira. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.